San ba ku kyauta ba, me yasa kuka ƙona abokina? In har ya mutu dole a sa ku a ƙiriƙirin mata.
Gara ma ku sani.
Na ce ba ku kyauta ba, me yasa kuka ƙona abokina? In bai miƙe ba dole a kai ku a ƙiriƙirin mata.
To ni ina ruwana, me na yi?
Aiko? Shikenan.
Kun ga abin da kuka yi mini wallahi ya sa raina na zafi. A ce wai ina mijinku ni za ku zuba wa ruwan zafi. Tsananin kishi ya sa kuka wasa wukar ku ta yo kaifi. To ku sani laifin kisa ya zarce dukan laifi kwata. Duk na bulalama ku faɗa mini menene muku tun farko. Sai kuka shiga ɗaki da niyyar abu ku ɗauko. Da jikina bai ban ba shi ya satin nesa na yo sako. Da shiri na nake kar da ku ɓata mini mahangata.
To ka ji da shi wutar da ta kama kai ne ka kunno.
A zaman tare zan ba buƙatar bonono. Da alamar ba ku yi nadama ba a hakika na gano. To shi kenan zan je na yi nazari da kwakwalwata.
Dama tabarmar kunya ai da hauka ake naɗe ta. Ke ki ji min wannan.
A makwabcina yau me ya faru na ganka da sassafe a cikin damuwa? Ka faɗa mini wai menene yayi zafi? Kaidin mata duk sanda ya motsa ya futa zafi. Mata na yau sun haɗe mini kai, ya zan yi na fuskanta? Shin me kai musu ne abin da mamaki yau na gano? Wai an ce musu aure zan kaji zancen bonono. Ga dukan alama munafukan mu wuta suka kukunno. Na fuskanta mai jamfa sai kasa natsuwa farko. Shin ma matanka suna da ƙawaye ne su tun farko? A'a, babu ƙawaye, sun ɓata tun kafin a yi baiko. To da alama dai dillaliya ta taka sahun farko.
To.
Ni na ganta kwanaki mai mashin ta ɗauko.
Dillaliyar?
Da ya sauke ta cikin gidanka ta shiga da ɗan kasko. Wato zama da maɗaukin kanwa shi ke sa kaga an yi sanko. Da yawan dillalai magulmata ne tuntuni na gano. To bari in shiga daga ciki, matsalar ta zo ƙarshe kwata.
Na gode makwabci, sai mun yi magana. Allah ya sauka. Kuna ina, kuna ina?
To ku fito, ku fito, a yi ta ta kare babu batun saura. Zan ɗauki mataki mummuna ko da za a kai ƙara. Zan iya sa duka ko nai karaya domin neman gyara. Ko kuma in yi kisa a kai ni gidan yarin a aje kwata.
Mai gida, kisa!
Kwarai ma kuwa, kowa ya huta saboda ba kwa neman gyara a lamarin ku na gani. Zan ma iya yin abin da ya fi haka. Yanzu zan yi muku tambaya, idan kuka ban amsa ku dukan ku kun tsira. Da farko dai,
Wai wa ya shigo gidan nan da bana nan? Ku faɗan inji, mace ko namiji, yaro ko babba, ku faɗan inji, ko kuma in ɗauki matakin da mai kyau zai koma ganji.
Ba sai an haka ba. Za mu faɗa maka, kar da ka ƙosawa.
To ki faɗa mishi man an
Ke dai ki faɗa mashi man Fati.
Ok, wato kuma mai da ni kamar wani ƙwallo ne kuna ta buga ni ko? Bar ku gani, bar ku gani.
A dillaliya ce.
Kuka ce mene?
Wallahi dillaliya ce.
Kenan ita ta kawo muku wannan zancen ko?
Ƙwarai kuwa mai gida.
Dillaliya ce ta ce da ni aure za ka karo.
Ni ma ta ishe ni a ƙofar gida ta fartan ba tsoro.
Shi ba ku in goge mun shakku, dama haka nan nake so na gano mai yi mun wauta.
To ya maganar auren da ta ce za ka yi, ka fasa ko kaka?
Wannan ƙarya ne, batun auren da ta yo ƙarfi ɗauka. Amma yanzu kira ta, ce mata yanzu ta zo da akwai harka. Idan ta zo za ku gani, sanda ta zo za ku fahimci gaskiya ta faɗa ko tsaginta.
To shikenan, yanzu nan zan kira ta, amma ka san idan ta ganka ka san ba za ta faɗi gaskiya ba ko?
Kar ki damu, kafin ta shigo zan buya. Ku dai kawai idan ta zo ku zolaye ta iya zolaya ta baku bayani yadda ya kamata. Daga sanda na fito za ku gane gaskiyar zancen.
Alo, an samu lambar dillaliya 'yar Kumba mai abun mamaki, wake magana?
Hajiya Hafsa ce, kina ina?
Ah, Hajjaji Makatu manyan mata, da akwai bayani kenan.
Tabbas da akwai bayani, dillaliya maza hanzarto.
Ki taho yanzu, ta samu kar da ke wani kokon.
Ki taho da magunguna masu yawa, ciniki zaki turmus.
To shi kenan, gani na anya, yanzu zan taso.
Yauwa, taya biyu ɗan faka da Allah.
Turƙa shi, lallai akwai lauje cikin naɗi. Wannan shigo-shigo ba zurfi da aka yi madillaliya, ya kuke gani, za ta haye ko za ta rubuta? Ko kuma dai tabarmar kunya mai gida yake naɗewa da hauka domin kare kansa? Ko ma dai me kenan? Da ni da ku mu haɗa talala kashi na 22 domin ganin yadda za ta kaya. Sai dai kuma idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗin Mai Jamfa TV, don Allah muna neman alfarma ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun aikinmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.